Assalamu alaikum warahmatullah. So a taƙaice, yau zan yi magana akan yadda ake yin tutorial na Chainbase, an gane? So Chainbase, kamar yadda kuke kallo, task ne da farko. Wasu task ɗin farkon an yi su ba a yin, in an yi task ɗin farko yawanci sauran duk ba su da wani wahala. So na farko, in kai connecting wallet ɗinka, su na farko za su baka, akwai abin da ake cewa wani abin Zero coin ɗin nan za su baka, amma ta hanyar sai ka yi, za ka connecting ɗin MetaMask ɗinka ne. So bayan ka yi connecting MetaMask ɗinka, za su yi scanning ɗin wallet ɗinka su ga cewa ka taɓa spending wani gas fee ko akan Ethereum mainnet ko akan wani layer 2 haka, ko wani yanayin on-chain footprints ake ce mishi, kun gane? So za su scanning, bayan sun yi scanning za su baka zero coin based on yanayin activities ɗinka da kai. Shi yasa wani lokacin nake cewa a saka gas fee, a saka, saboda wannan yana da matuƙar tasiri. To kun ga irin ranar shi. So bayan ka yi, ka shigo a nan wajen, za ku ga an rubuta Chainbase Genesis, ƙasa an ce ku connect wallet. So sai ku connect, sai ku danna connect wallet, sai ku yi connecting ɗin MetaMask ɗinku. So bayan kun yi connecting MetaMask ɗinku, zai ba ku dama sai ku tafi cikin profile, sai ku danna sign. Okay, sai ku danna confirm. An gane? So bayan kun danna confirm, kun ga yadda ya kawo mu nan. In kuka zo ƙasa, wayannan su ne tasks ɗin, ga su nan face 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 face. Kun gane? Yauwa, da kuma allocation ɗinsu, kun gani? Wannan za a baka daga 1 zuwa 50, ya danganta da task ɗin da kai. Nan ma daga 1 zuwa 200, ya danganta da task ɗin da kai. So in muna son kallon abin ya ɗan bamu abu nan, so mu buɗe page ɗin saboda mu ga komai da komai, ya fi za ku fi jin daɗin sa. So shine za ka zo ka danna wannan layuka guda uku na saman nan. Yanzu ka zo ka danna, sai ku mai da shi desktop mode. So wasu in aka ce desktop, sai ka danna wannan wajen. In na ce ku mai da wayan ku desktop mode ko desktop site, ina nufin ku zo nan wajen ku yi ticking wannan box ɗin. An gane? Wannan box ɗin shine zai mai da ku. Kun ga nan zero coin ɗina zero. Kun gani? Saboda me? Na farko ban yi on-chain footprint ba. Ba da on-chain footprint. Wayannan kuma su ne task ɗin da za mu yi. Kun gan su nan? Wayannan. So wasu dai zan gwada musu. Na san bidiyon zai tsayi gaskiya, garanti kenan. So wannan kuma shine yanda za ka yi ka fahimci abubuwa. Saboda wasu akwai wanda ya zo yake cewa bidiyon ko ya yi yawa ko ya ne. So akwai waɗanda ko da kai ka iya, wasu ba su iya ba. So shi sa nake ɗaukar lokaci ne bayani. So abin da na kamata za ka yi shine, kun ga wa'innan guda biyu na farko, guda uku na farkon nan, su ne ake cewa priority task. Kaman, oh, so priority task ake ce musu. An gane? Priority task. Okay? So, okay, kun gani? Kun ga sun rubuta priority task, ma'ana su aka fi so a yanzu ka fara yi, su ne na farko. Sannan akwai daily task. Kun ga wannan abin shine daily task, wannan abin. Daily spend to test Lucky, have 50 chance of doubling your up. Wannan a cikin abin da ka samu, ka samu misali in ka samu zero coin guda 100, to za ka yi spending ɗinsa. Ina ga wani lucky pin ne haka, ban taɓa yi ba gaskiya. So in ka yi, za su iya baka, za ka iya cewa abin nan zero coin 200 ko kuma ka ci ɗarinka. Ina ga in ka faɗi ka samu ka riƙe 50 chance, you have 50 chance to wannan. So in ba mamaki in ka yi, za ka iya samu, za su iya dawo maka da naka zero coin ɗin. In kuma kai sa'a, za su iya doubling maka. So wannan shine. So amma we are not after that. Kun gane ai? So wayannan priority tasks ɗin su zan fara yi. So na farko za mu tafi direct kan Twitter account, ai kan cikin account ɗinmu. Ta yadda za mu gano account ɗinmu shine ta sama can. Shi sa nace ku buɗe page ɗin in desktop, wannan za ku taɓa. Bari na zoom muku, na san ba gani kuke ba. So in kai zooming, kai zooming nan wajen, sun ɗauki a matsayin wallet ɗina na farko, ai wallet address ɗina na farko ne suka mai da shi kamar sunana. To sai ka taɓa kan nan. In ka taɓa haka, sai ka zo ka taɓa settings. In ka taɓa settings, in ka taɓa ta settings, zai kawo maka wajen da za ka ainihin wato connecting ɗin, za ka yi connecting ɗin settings, yawa. So in ka zo nan wajen, a nan kun gani ga general, ga waye nan, za ka zo kai wannan ɗin sunanka, username ɗinka in kana so. Nan kana so za ka iya saka hotonka nan wajen ko hoton avatar ɗinku. So nan gurin kuma ƙasan ka shigo, kun ga Twitter, Discord ko, su ne social account. Sai ka zo nan wajen, sai ka yi linking ɗinsu. So in ka taɓa link, zai buɗe maka Twitter account ɗin. Bayan ya buɗe maka haka, sai ka danna authorize. So bayan ka danna authorize, shine ka yi linking ɗin Twitter account ɗinka. An gane? So na gaba shine za mu zo mu danna wannan link ɗin, shi ma na Discord ne. So amma ni yanzu ba yanzu zan yi ba saboda kai ɓata wani lokaci. Sai mu koma home. Shi sa muka yi wannan na Twitter ɗin, saboda shi na Twitter yanzu za mu yi amfani da shi. So bayan mun yi nan wajen, initially kafin na linking wallet ɗina, kafin na linking ɗin Twitter account ɗina, nan wajen sun rubuta locked, locked. An gane? So ma'ana za su ban wannan task ɗin ba. So abu na farko, kamar yadda muna muku, wa'innan su ne priority task. Wa'innan guda uku na farkon su ne ake so da zaran ka fara yin su, su ake so ka fara yi. An gane? So da ka zo ka sun ce na farko Chainbase name legend. So yanda za ka yi, za ka copy wa'innan abin ne. Kun gane? Ku ɗan bari mu karanta abin da suka faɗa. Suka ce add wa'innan star star ɗin at the end of your Twitter name to showcase your support for the Chainbase and help spread awareness akan kai adding wa'innan star ɗin. Kamar yadda muke a Telegram, muna saka suna, muna saka me sunan shi, wani emoji haka, ko na cat ko na dogs ko wani whatsoever dai, muna saka su a gaban sunan mu a cikin Telegram. So shi ma the same, zaka je ka cikin Twitter account ɗinka, ka je ka wajen settings, in ka shiga, sorry, ka shiga profile ɗinka, sai ka je gaban sunanka, sai ka yi sa, sai ka yi saving, shikenan. To yanda zaka yi, tunda kai baka san yadda zaka samu star ɗin nan ba, sai kawai ka zo ka kana iya kwafan su haka kawai, ka danne, sai ka yi dragging haka. Yawwa, in kai haka sai ka danna copy. Kana copy, sai ka je gaban sunanka, sai ka je sai ka saka. Kamar yadda kuke kallo a nan wajen Twitter account ɗina. Okay, kamar yadda kuke gani a nan wajen kan Twitter, kun gani, kun ga na saka. So wannan shine abin da za ka yi. So bayan ka gama, in ka zo ka nan wajen, za su ce in kana so za ka iya direct ka danna wurin nan, sai kai ka cikin Twitter account ɗinka normally a sauƙaƙe. In kuma already kun ga yanzu tunda already ni na saka, kawai zan zo na danna verify ne. Tunda already na saka, sai na danna verify. Dan jira. Okay. In task ɗinka yayi, to anan kun gani sun bamu da kuma na nuna muku zero ne ko? So 50 zero coin. Sai fa kun tara da yawa fa, an gane? So wannan ka gama da shi. Kun ga abin da suka faɗa: "Thanks for your continuous support. Trial Thea of Thea verified NFT claim exclusive reward. Don't have it, start converting him." Yawwa. So akwai kuma wani task da ake yi wanda kullum ne zaka zo kana training din AI ne. Kamar misalin in kun kula mun yi Sahara aiko. So Sahara, okay, so wannan daily check ne, zaka je kai, zaka yi spending 100 zero coin ne, an gane? Amma ba za mu yi shi ba gaskiya yanzu for now. So za mu bar shi. Shi kuma na wajen nan shine task na biyu a cikin priority. Ai mun yi ɗaya ko? Mun yi linkin Twitter account ɗinmu. So abu na gaba shine wannan Thea NFT holder reward ɗin. Yanda zaka shine zaka je ka Thea NFT holder reward, zaka danna wajen nan, wannan go ɗin, ka danna, zai kai ka website ɗinsu wajen training ɗin AI ne. Kun gane? Shi AI ɗin wannan da kuke gani, Thea chat ko? So zaka zo ka danna wannan box ɗin, kai ticking ɗin shi, zai baka dama kai connecting ɗin wallet ɗin da kai connecting a wancan website ɗin. Sai ka zo ka danna connect kamar yadda kuke kallo, sai kai connecting MetaMask ɗinka. Za ka yi chatting ne kullum sau 20. Sai kai connecting wallet ɗinka, ka yi approving. Kun ga kun yi adding ɗin chain ɗin automatically. An gane? Sai ka danna sign. So bayan ka danna sign, shikenan. Kun ga get started not now. Okay. So yanda za ku shine, kun ga gashi nan ga wajen training ɗin what is Thea. Sau 20 ne. Sau 20 za ku yi, me yake da suna, za ku yi training ɗin AI ɗinku. Yanzu bari ku gani, kun ga in kun taɓa nan wajen, bari ku gani, kun ga nan in ka taɓa shi, kun ga ya rubuta mana daily quota is 0 over 20. An gane? Kun san me yasa testnet take da wahala? Irin waɗannan abubuwan. Da inda wani task ne da ba za a sha wahala haka a ta yin task haka ba. So testnet yana da wahalan gaske. Video usually in ba ka saba ba zai ɗauke ka 1 hour, 2 hours, 3 hours ma, 4 hours ma. It depend on project ɗin da kake yi. An gane? So wannan kaɗan ne. In ka zo maybe za ka iya sun maka suggesting ka rubuta maybe what is AI, what is Thea, za su nuna maka kamar yadda kuke gani haka. Yana running, kun gani menene komai zai rubuta maka akai. To bari ku gani, sai ka koma tunda ai yanzu mun yi tambaya guda ɗaya ko? Sai ka zo ka wannan training za ka yi wa AI ɗin, sai ka zo ka danna nan wajen. Kun ga ya rubuta min 1 over 20. To har sai ka yi sau 20 shine kullum za ka ke shigowa kana yi. Kullum ka zo kai connecting ɗin MetaMask ɗinka, kai training, kuma ba wai sai lalle kawai za ka iya saka wannan, za ka iya danna suggestion ɗin da suka baka. Kun gane? Kawai kun gani, kawai in ya gama rubutunsa a ƙarshe zai kawo maka suggestion. To wannan suggestion ɗin kawai za ka iya danna su. Bari ku gani. Kun gani? Sai kawai ka ƙara danna wannan suggestion. Kawai kowanne ɗaya daga cikin ka zaɓa. Kawai dai ka ƙarar da time ɗin ya zama na kai generating har guda 20. So bari mu koma nan mu gani. In ka taɓa, kun gani 2 over 20. Bari wannan ma ya gama. Shi ma wannan in ya gama generating abubuwan da zai yi. Kuma baka san wani abu ma za ka iya tambaya akan shi. An gane? Okay, I'm trying my best to see that the video. Yawwa. So kun gani? In ka zo ka koma ka danna kan profile ɗinka, kun ga ya rubuta saura 20 over, ai, 3 over 20. So haka za ka yi ta yi. Saboda haka ba za mu spend time ɗin kai ba. Let us go to the next task. Okay. So okay.
Wannan ya yake mai da mu wani wannan ne. So bayan kun yi wannan, kun ga yanzu muna da 50. Akwai kuma masu 20,000 points ba. So wannan za ku ga kamar yanzu muka fara. So ba wani wannan bane, kawai dai guidance ne nake muku. So abu na gaba shine my task. Wa'ina in kana so za ka yi experience Zan Node RPC. Create a bridge to connect with the chain base through Zan Node. Okay, duk task ɗin da kake so ka yi, za ku ga sun kawo muku, sun ce muku go verify, go verify. So bari mu koma sama. Ayin kun kula yanzu mun je mu wannan ko? Mun je mu mun yi wannan training ɗin AI ɗin. So za mu zo wajen da aka rubuta verify ɗin nan su gani cewa mun yi ɗin ko kuma ba mu yi ba. Saboda za su ba mu dama mu minting ɗin NFT. Sai mu danna verify. In bai yi ba, to ba zai nuna mana yayi ba. An gane? So ba zai, in mun yi verify ma ba zai yi ba. Kun gani? So ina ga da buƙatuwar cewa sai mun gama wannan 20. Yawwa, a shiga error ɗin da muke, verification failed, please make sure you have finished. Kun gani ko? Abin da suke gama mana. So bari in tsaye da bidiyon na je na gama wannan task ɗin. Yawwa, ashe sun ba mu NFT. In mun gama training ɗin AI ɗin, za mu yi minting ɗin NFT. To gashi nan, sai mu danna mint. Kun gane? In mun gama za su ce mana mu minting ɗin NFT. To wannan da gas fee ake minting ɗin sa. Ina ga akan Base ake yi. Kun ga abin da yake, abin da za su ɗauka na charges 0.01. Kun ga ko ficika ma bai kai ba in ma za mu calculate ko kwandala kai. So in kuka yi minting ɗin NFT ɗin nan, kun gani wannan shine tier NFT, sai mu ce continue chatting. Ashe ba wai sai mun yi spending wannan 20 ɗin ba. Kun gane? Amma dai a daily task ɗinka sai ka yi spending 20 20 ɗin nan kafin ka samu reward. So bayan mun gama, za mu koma wannan gurin, sai mu je mu nan wajen, sai mu danna verify. Kun gani? So bari mu koma gurin reward ɗinmu. Kun ga sun bamu 250, kun ga sun bamu 200 kenan. So na gaya muku kowanne task da yanayin aikinsa. Shi kuma wannan lucky draw ne, don haka ba za mu yi shi ba gaskiya. Kamar caca caca ne, ban dai gwada ba, amma dai ba ma mu da lokacin testing ɗin shi. So Twitter link up shi kuma komai abin da nake faɗa muku shine ku tsaya kuna karanta abu. Shi sa mutanen mu da yawa suke faɗuwa wani abun ko kuma suke failing, ba su yi abin da ya dace ba. Sai su ce ba su zama eligible ba kuma sun yi komai. Alhali ba su yi komai ba. Ko da yaushe in za ka yi task ka karanta me project suke so a yi. Kar ka ce misali dan abin da ka yi a wancan project ɗin da yake a kan da yake kan wannan project ɗin, so ba zai taɓa yiwuwa ba. An gane ai. So shine an gane ai. So kamar da suka ce nan gurin Twitter, bind your Twitter account with your profile for seamless experience ne ko for a seamless cross platform experience. So da abin da zaka shine kawai za mu yi linking ɗin Twitter account ɗinmu ne. To in kun fita, in kun tuna cewa ai mun yi linking ta cikin profile ɗinmu, mun je mun yi linking ɗin Twitter ko, to kawai mun tashi verify za mu danna. An gane? So wannan yana nuna mana bai ba kenan. Kawai ga har minti 1 ma suke badawa. One time task ne. Me stay informed, get real update inside. Okay, za mu danna go. Ina ga following nasu zamu yi. So ni na jima da manta da okay, za mu yi following ɗinsu ne a Twitter sai mu dawo. An gane? So bari mu kafin wannan countdown ɗin ta gama mu tafi na gaba. Ga na wannan. Kun ga wani lokaci ina ɗaukar random ne ina yin wasu tasks ɗin. Nan suka ce Zan Node create a bridge. So wannan za mu je mu danna wannan go ɗin. Ka danna go sai ka je ka. Kamar yadda na gaya muku, wannan minting ɗin NFT ɗin dole sai kana da ainihin wato me sunansa? Dole sai kana da Base, sai kana da Ethereum da kan Base. Duk ƙanƙantansa sai kana da shi za ka yi. So yanzu mun zo wannan task ɗin Zen, za mu danna connect ɗin nan, sai mu danna MetaMask. An gane? Sai mu danna connect. Sai mu danna confirm. Shikenan, successfully. To yanda za mu yi shine za mu yi creating ɗin bridge. Za mu danna create new API keys. Ok, na farko ga task ɗin da za mu yi. Za mu yi create new, za mu yi binding email address, sai kuma mu zo mu claiming Zcoin 40 Zcoin. So bari mu danna create API keys. So bayan mun zo mun yi abu nan, za mu zo wajen nan da ake cewa abu nan. Task yana da wahala. Shi yasa na gaya muku testnet is not for lazy ko wani abu. Ba wanda zai zo ya tsaya muku wannan abun. So abin da za ka yi nan a wajen, za ka saka email ɗinka da komai da komai, ka yi linking. In ka gama sai ka dawo nan. Sai ka dawo nan. Kun ga shine step 1 kenan ko? Shine za ka je ka creating API keys. So step 2 kuma, join Discord ɗinsu, sai ka danna go ɗin nan, saboda yanzu step 1 ɗin ma, step 2 ɗin ma ba zai yiwu ba sai ka yi step 1. Sai ka yi creating, ka tabbatar ka yi creating, tun dama ka yi connecting ta cikin wallet ɗinka za su gani. An gane? Sai ka dawo nan wajen, sai ka danna go ɗin nan, sai ka tafi, sai ka je ka connecting ɗin Discord, ka shiga cikin Discord ɗin su wa'innan Zan ɗin, tunda shi ma Zan ɗin wani project ne daban. Sai ka dawo bayan ka gama joining ɗin Discord ɗinsu, sai ka dawo, sai ka danna return Genesis, sai ka koma cikin website ɗin asalin Zirco ai Coinbase. Ina yake ne? Yauwa, sai ka dawo nan website ɗin. In ka dawo nan website ɗin, sai ka zo ka danna verify ɗin nan. An gane? Duk task ɗin da ka gama, ka zo ka danna verify. So ga kuma Truster Media Score. To Truster Media Score ɗin shi ma wani abu ne anti-sybil. Shi sa yana da kyau ka yi shi, saboda ko da za a iya raba airdrop, wayannan za su iya cire ka in baka yi task ɗin su ba. So za ka danna wannan go ɗin. In ka danna, zai ce maka kai connecting ɗin wallet ɗinka. Website ɗin yana ɗan nauyi. So za ka yi connecting wallet ɗinka, ka yi connecting ɗin MetaMask. Task ne fa ba mai kaɗan fa. Task ne ba kaɗan ba. So I'm very sure insha Allah in dai kana following, you'll get to know many things. So kun ga za mu bari na buɗe page in desktop mode, saboda sai ka fi ganin komai me ake so ka yi. An gane ai. So da ka zo za ka yi, akwai abin da ke cewa menene, za mu switching zuwa linear. Kun gane? Akwai abin da ake cewa score. Yauwa, so kun gani yanzu score ɗina 31. Zan yi minting ɗin wannan 0.002. 0.002 ɗin nan. Ina gaya muku waɗannan su ne on chain footprints. A cikin cryptocurrency in dai aka gama wani lokacin in ka ga akwai project ɗin da za su in baka da ma on chain, baka taɓa transaction da real kuɗi ba ma, kawai you are ineligible. Kun gane? Gashi testnet muke yi, amma kuma wani zai kai mu yi wani abu na sai mun buƙaci kuɗi mu saka kuɗi. So amma kuɗin ba wani mai yawa bane ba. So zaka zo ka danna submit. Kun ga suna ce min insufficient balance saboda ba kuɗi a ciki. So wannan na muku ne saboda ku gane yadda za ka yi. Kana zuwa in kai minting wannan abun, in ka danna submit ɗin nan, ka danna submit, shikenan ya tafi. Ya zama successfully, sai ka dawo nan wajen, sai ka danna verify. An gane? Kowane task one by one za ka bi su. Ga follow on Twitter, sai ka danna. Ai yanzu mun yi follow ɗin su, sai mu danna verify. Kun ga mun yi score ɗin mu, kun ga ya ƙaru zuwa 370. So abu na gaba ga Discord link up. Wannan Discord ɗin shi ma ba sai na gaya muku yadda ake yi. Na yi task, na yi bidiyo akan yadda ake Discord, ake linking ɗin Discord, ake shiga, ake joining ɗin Discord a verifying kai. So in ka so za ka danna go ɗin nan, in bayan ka je ka verifying kanka, sai ka zo ka danna nan ka verify. Ga kuma Persona Craft, set up your nickname, avatar and your profile. Wannan ma na yi shi. Shi ma za ka je ka cikin nan ne, cikin nan wajen, cikin profile ɗinka. In na ce profile, nan wajen saman nan, nan wajen za ka zo ka danna nan cikin settings kenan. In ka taɓa sai ka shiga settings. So in ka danna settings ka shiga, za ka ga wajen da suka ce kai creating avatar. Avatar ɗin nan kawai sunanka za ka saka. Sorry, username ɗinka za ka saka. To ni already na saka username ɗina, so kawai verifying zan yi. Already dama ni na yi. Kun gani? Na yi task ɗin. So kawai wannan random task fa nake yi, wanda zai yi kawai na yi, wanda ba zai yi ba kawai na bar shi. Ga okay, on chain degen, bari na verify. Yanzu ga task ɗin da nake gaya muku. Tunda yanzu mun yi abun nan ɗin wallet ɗinmu, yanzu za mu duba scanning, za mu yi scanning wallet ɗinmu. Shin za mu samu wani reward? So bari mu gani sama. Kun ga initially yanzu muna da 420 Zcoin ko? So bari mu koma can mu gani. Sun ce maximum abin coin, yawwa, kun gani duk task ɗin da kai za ku kun ga ya rubuta muku completed. Kun gani duk task ɗin da kai zai ce maka completed, sauran da baka yi ba kuma za su ce muku ba zai yi ba. An gane? So okay. So bayan maximum abin da mutum zai iya samu shine Zcoin 3,000, daga 1 zuwa 3000. So yanzu bari mu zo mu scanning mu ga wallet ɗinmu. Na gaya muku muna da 420 ko? To bari mu gani shin za mu samu wani abu kuwa? To bari mu je mu gani shin ya ƙaru. Kun ga 448. An gane? 448. 448. To da kuma wancan initially muna da 442. To kun ga gaba ɗaya ma 28 muka samu. Wancan score ɗin. Shi sa yana da tasiri kai transaction. Yanzu in kai bace bacin transaction ka kakkashe gas fee. Wanda bai da kuɗi fine. Yawwa, kowa ma daman kusan ba da kuɗi ya fara ba. So za ka iya barin shi. Sai kuma abu na gaba kamar yadda nake faɗa muku. Okay, so kamar yadda kuke gani a ƙasa kuma Nan gurin duka task ne na Twitter amma sun ƙare, an gama su, has ended. So wannan kuma waɗanda muka yi completing ne kamar yadda kuke kallo. Waɗannan gurin su ne muka yi completing. Sannan kuma sai yanzu waɗannan su ne wanda za mu yi a yanzun haka. Wasu daga cikin mun yi, wasu kuma ba mu yi ba. So wannan Zcoin ɗin ga Discord, Discord shi ma za ka yi normal ne, kun gane ai. Ga referral link, ga referral link, ga joining Discord. Wannan duk ba na koya muku yadda za a yi joining Discord ba. Ga asset holder. Wannan misali kana da wani token akan wallet ɗinka? Shin kana da wani token, misali kana da wani coin da ka ajiye? So bari in gani, kamar yadda kuke gani sama, muna so muna ganowa shi wannan task nawa ake bamu. Kun gane, yanzu muna da 448 ko? To bari mu ga, saboda bari mu zo mu danna nan mu verifying ɗin asset ɗinmu. Shin muna da wani coins a cikin wallet ɗinmu a ajiye? Sai mu danna verify. To sai mu dawo sama. Shin an bamu wani abu? 449, kun ga one ma aka bamu. So abu na gaba, okay. So wannan dai yanzu Zcoin ɗin nan ne ba mu ba, sai kuma wa'innan na gefen. Sorry, wa'innan na gefen ba mu minting ɗin NFT ba shi ma. Sannan sai join Chainbase Discord, kun gan shi? Sai kuma on chain player. Shi ma on chain player nan kawai zuwa zamuyi mu danna verify. Sai mu dawo sama. Kun ga 400 and nawa and kai. Kun ga sun bamu kusan 32, wajen 32 points suka bamu. So a taƙaice dai yanzu task ɗin da suka rage min, wannan su ne task ɗin da suka rage min. An gane? Da wannan, da wannan, saboda wannan ban da gas fee shi sa ban yi ba. Shi kuma wannan joining Discord ne, shi ma wannan joining Discord ne. Kana yi za su baka. An gane ai. So kamar yadda na faɗa, a cikin nan gurin wajen profile ɗinka sai ka yi linking ɗin Twitter account ɗinka da kuma Discord ɗinka. Saboda ta nan ne za su yi tracking ɗin cewa wannan da suke ce maka joining Discord, shin kana yi ko baka yi. Nan kuma referral ne, nan kuma sun ce maka stay tuned for more update. An gane ai. Shi kuma abu na gaba, bayan ka gama wannan tasks ɗin, sai ka zo shi kuma wannan Linea ne. Kun gane, wancan da muka yi minting ɗin NFT, da muka zo cikin wannan wajen, da muka zo ina, sorry, ina wajen ne ka da muka zo wannan tier ɗin nan, a nan wajen website ɗin da muke training ɗin AI ɗin nasu, ai akan base Ethereum, base Ethereum ETH, an gane, da shi muka yi amfani. Shi kuma a wajen Twitter, ai a wajen Trustar Score, shi kuma nan Linea suke so, Linea. Kun gane, Ethereum da yake kan Linea. Na san wanda suka yi MemeFi, ni ban yi MemeFi ba, amma ina nuna muku ina da experience akai. So wanda suka yi MemeFi na san sai san Linea. To amma baka sani ba dai, Linea Ethereum ne. Zaka je ka nema sai ka zo ka yi. Ina ga 0.02 ɗin nan bai fi dai $0.5 ba zuwa $1. To in ma baka ma sani ba, an gane, kana iya zuwa cikin Binance sai ka rubuta 0.0002, nawa zai baka. An gane? So I think that's all for now. So kaga kana buƙatan gas fee na Ethereum da kuma gas fee na kan base. Dududu ba zai kai $2 ba duk abin da kake buƙata. So wannan shine yadda ake yin task ɗin Chainbase. Bayan ka gama wannan kuma, ka gama wa'innan tasks ɗin, za ka dawo nan gurin. Ina wajen yake ne? Wajen chain ɗin nan, yauwa, wajen chat ɗin nan. Za ka yi chat sau 20 a rana. Kun gane? Sau 20, sau 20 za ka yi. Kana yi kana tracking, kana yi kana tracking, kana yi kana tracking ɗin on chain transaction ɗinka. Kun gani? Kun gani? So bari in gwada cire mai da shi normal mode mu gani. Okay, nan ka zo ka taɓa, na gaya muku zai nuna muku chat ɗinka da kai sau nawa kai chat. Kamar yanzu, what is Chainbase ma? Misali, what is Chainbase? Chain, ba fa sai ka faɗi abu dai ko ma me za ka iya rubutawa, kawai dai ka cinye wannan 20 over 20 ɗin. 20 over 20 ɗin shi kawai ake so. An gane ai. Ko ma suka kawo, ko ma me suka kawo ma, in ya gama reading kawai ka ƙara danna a cikin suggestion, kawai abin da suka baka kawai ka danna, kawai ya zama na ka ci wannan 20 over 20 ɗin. So wannan shine gaba ɗayan da ake, wannan shine daily task ɗinsu. Daily task. Kuma kana bibiyan website ɗinsu nan wajen, saboda wani lokacin ana saka task a wata rana. Shi yasa yana da kyau kai following ɗinsu a Twitter, sai ka danna notification ta yadda duk lokacin da suka yi abu za ka na kallo. Bari na je na, bari na je, bari na nuna muku in case, saboda na san wasu ba su ma san yaya ake notification ɗin ba. Yanzu misali mun zo cikin Chainbase, misali Chainbase. Ga sunan aiko. Yanzu na yi following ɗinsu aiko. To kun kamar nan su ma Twitter suna mana suggestion, never miss a post with notification. Za ka zo ka danna wannan alamar ƙararrawa, sai ka taɓa ta. Sai ka danna all post. Duk lokacin da suka yi posting za ka ke gani, kuma in wani task ne ma aka yi to za ka na gani. So kamar yadda muke gani ma suna wai za su yi wani taro ne ma. Ina yake? A Najeriya ko waye waye waye. Okay. So wannan dai shine a taƙaice. Duk lokacin da suka yi posting a Twitter za ka na gani.
Na I'm exhibition Metaverse Games Windy. So ga kuma wannan Humanity Protocol. Na gaya muku Humanity Protocol ana daily check-in. Daily check-in shi yake nuna cewa kai active ne. In mutum bai yi, in ya zama ineligible, to kun ga ya zargi kansa kawai. So wannan shine abin da mutum, wannan shine all about Chainbase. In kuma mutum yana da wata tambaya, zai iya.